A game da wannan case da kuke tambaya ta a kai, na zo ofis babban kwamanda, as usual muna aiki da shi, ya ɗauko bidiyo ya nuna min, ya ce na san wannan bidiyon da yake trending, ga magana an yi kuma an sa sunansa cewa ya shiga abin. Ya ce to amma tun da ɓangaren mata ne, ki san aikin ki ne. Nan take ban yi ƙasa a gwiwa ba, ba ni da namban Mansura Isa, amma akwai wata fim da ta shahara, a Hajiya Rashida Mai Sa'a, wadda ita ta ɗan zo mun yi wani case da ita, mun yi mata settling, mun yi mata abin da muka saba yi na sulhu. So ina da nambar ta, mun ci gaba da gaisawa. Na kirawo ta, ta yi ƙoƙari ta ce min yanzu za ta zo min da Mansura Isa. Suka zo ofis ina tare. Na ce mata, "Malama Mansura, na ga bidiyon ki yana trending a social media, me yasa haka ta faru? Me yasa kina da wayewa da kika ga irin wannan baki je a Ministry of Education ko kuma makarantar, tunda kin ce kina zuwa makarantar ki kai tallafi, ko kuma ki zo a'a wannan hukuma tamu mai albarka ki kawo korafi ba?" Na ce duk abin da kike tunani Allah zai miki a kai na ɗaukaka, Allah zai iya miki idan da kin bi hanya wadda take mai kyau. Ta ɗan so ta nuna fushinta, daga baya dai ita Rashidan ta ɗan sauke ta. Daga da naga abin ya zama babba, sai na ɗunguma na kai su gurin babban kwamanda. Muka je gurin babban kwamanda, ta maimaita abin da ya faru. Ta ce ita abin da ya sa hankalinta ya tashi, ba ta da access da mutanen Hisba, ba ta da access da kowa, saboda haka kai tsaye shi yasa ta ga bari ta yi wa gwamna buɗaɗɗiyar wasiƙa, duk da cewa tana da alaƙa da gwamna, za ta iya kiransa, amma ba ta kira ba. To bayan mun saurare ta, mafi magana ɗaga hankali da ta yi mana, wadda duk mutum wanda yake uwa irin mu da kuma masu aikin jin kai irin na Hisba, dole hankalinsu ya tashi. Ta ce min gaban yarinyar nan ya lalace, yana wari. Yarinya ce yar shekara 7, amma ga gabanta ya lalace har yana fitar da tsutsa. Na yi salati, na ce subhanallah, yarinya marainiya, muna cikin garin nan, Allah zai fushi da mu. Muka tada hankalinmu. Yarinya ta zo, ni na ɗauki yarinya na jijjiga ta, saboda yar bata fi ka saba ta a baya ka goya ta ba. To ta ce mun uwarta da ubanta sun mutu, muna mata kallon maraici. To sai muka shirya plan, ni na kira mai girma ma Commissioner of Education tun a ranar cewa da Allah na ji an ce case ɗin nan ya zo ta wajen su, su ma suna nema, amma ya ba mu dama, akwai 'yan surveillance ɗinmu da za mu je mu yi aikin mu akan kwarewa da muka saba yi cikin sirri, ba tare da wani ya san cewa ana bibiya ko ga wani abu da yarinyar ta yi ba, don kare mutuncin yar da su kuma ita kanta wannan makaranta ta primary. A haka muka ɗunguma washe gari, muka samu mota mai tinted, ba mu ɗauki ma motar mu ta Hisba ba, ba mu sa uniform ba. Haka muka je makaranta, ɗalibai wajen 6,000, muka zaunar da su, muka zaunar da yarinya a mota, aka kunna mata AC, ta nuna wannan yaron su bi layi. Headmaster, Allah ya saka mishi da alheri, haka ya dinga yi mana sai da muka kusan yini a makarantar nan cikin wannan rana, ta nuna wannan, ta nuna wannan, sai da muka samo yara kusan guda huɗu a makarantar wanda ta nuna ta ce su tuna hadda ɗan aji 6 namiji da kuma yara mata da ta ce suna da ƙungiya ta aikata wannan masha'a. To cikin ikon Allah, da na yi tunani na ga cewa tuna abu ne da ake zargi, ga wata 'ya ma da yarinya take gidansu, sai na ɗauki yarinyar na ce maimakon mu tafi hukumar Hisba, duk binciken da za mu yi shi ne akan rashin sanin tabbatacciyar lamari. Sai hikima ta zo min, na ce mu zarce asibitin Murtala. Muna zuwa asibitin Murtala, na je wajen CMD gaba ɗaya. CMD, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya haɗa mu da HOD na gynecology ɓangaren labor room. Aka zo muka shiga da wannan yarinya ɗaki na farko, ita kanta suka bani gloves, ni kaina na sa a hannu. Suka je duk abin da yake na kwarewa, don hada wani consultant kusa da shi wanda zai tabbatar da yarinya ta fara wasan banza ko kuma wani namiji ya santa. Suka nuna min babu alamar wannan. To mu da yake gaskiya muna kan tarbiyyar mu ta Islama, bayan da za a yi ka ɗau tsiraici a bidiyo don kai ya zama evidence, amma likita ya rubutu kamar yadda na nuna muku a kati. Muka zo kuma muka dawo hukumar mu, na kira ta ita kanta Mansura, na ce to tunda kin ga abu ya zo ya nuna haka, gashi ke ma kin zo kin canja baki, zance ya fito mana da ya ce ashe yarinyar nan ba marainiya ba ce da iyayenta, kin ce mana da marainiya ce. Ta so ta yi musu, to kuma ashe a bidiyon ma da ta fara yi gashi ta faɗa ta ce marainiya ce. So cikin girmamawa muka ce mata ya kamata ki bidiyo ki faɗa ki ce tuntuɓen harshe ne, ki gyara wannan magana saboda a wanke wannan makaranta mai albarka wadda take da ɗalibai sun kai 6,000, kuma a wanke hukumar ilimi don kada a ce sakacinta ne, kuma a wanke hukumar Hizba wadda aka ce a garin Kano yara 'yan shekara 7 suna da ƙungiyoyi na lesbian. Wannan magana ce da za a iya cewa Hizba ma ina suke, ina aikinsu? To na sa ta ce wannan bidiyo, ni dai na rabu da ɓangaren ICD mutanenmu.
Sai suka kawo min labari cewa sun yi sun yi da ita ta yi, duk da cewa ba mai laifi bace, sun sake ta ta tafi. To kuma ana cikin haka sai ga hukumomi da manya-manyan shugabanni suna ta kiran mu akan cewa a lalle kam a nema wa wannan yarinya haƙƙi. Har ma uwar yarinyar da aka yi wa ɗaya sharri a ciki ta zo ta ce min dan Allah a nema mata haƙƙin yarta, kasancewa an ɗauki yarta daga makaranta an ce tana aikata wannan. Na ce ta je hukuma ta education ta kai wannan ƙara, su kuma su kama na Hisba, sai mu ɗauki mataki.
Wai Hajiya, abun nan kamar za a iya samun cin karo da maganar da ke da ta kwamishina. Shi kwamishina ya ce ba wannan ƙungiya, ba aikata komai, ke kuma kin ce da ƙungiyar amma ba a makaranta ake yi ba.
Babu wata ƙungiya. Abinda na faɗa maka, na ce da ta faɗa mana wannan kalma yana ɗaya daga abin da ya tayar mana da hankali a ce ai muna Hisba, yau akwai wata ƙungiya ta ƙananan yara da suke wannan. Na je makaranta ni da kaina, ni na je ne wannan binciken yadda nake gaya maka, babu wannan ƙungiya, babu alamata. Ina da bidiyo na dukkanin wani sako da lungu da ake zargin za a iya fakewa ai wani abu na baɗala a wannan makaranta.
A ina ita wannan yarinya ta samu wannan abu?
Ba a samu ba. Wannan yarinya kawai inda muka gane an ɗauko ta daga Kaduna a bincikenmu, kuma yarinya ce da aka ɗan koya mata maganganun da za ta ce, duba da yanda ko ni da likita da muke interview da ita an same ta da caccanja maganganu. Saboda haka duk yaran da ta nuna yara ne waɗanda duk wanda yake da alamar na fahimtar su abin da yake kamar na psychologically zaka gane cewa yaran nan akwai gaskiya a tare da su, ba ma su san me ake tuhumar su da su ba. Dan asalan ma ɗaya da muka ɗauko shi, babban ɗan aji shidan da ake cewa ya lalata yarinya, yara ca suka dinga ce masa a master master, suna zaton cewa wai an tafi da shi Queens ne na bal saboda ya iya bal.
Wani mataki za ku ɗauka akan Mansura?
Eh, matakin da muka ɗauka dama shine cewa yanda aka tawa da hukuma hankali aka saka Hisba a ciki, muna kiran wannan baiwa Allah ta zo ta yi wa mutane a voice, ta sanar da su cewa ko kuma ta yi musu bidiyo kamar yadda ta yi na cewa wannan abu da ta yi kuskuren harshe ne, kuma ta tuba, ta nemi gafarar gwamnati, ta nemi gafarar al'umma da ta sa musu wannan labari na kunnen kurege wanda babu alamar gaskiya a cikinsa. Kuma Ito ai an san hukumar Hisba, dole akwai ai matakan da za mu ɗauka tsaurara na kai ta gaban alkali, tunda mu ba mu muke yin shari'a ba.
Idan ba ce ba, wani mataki za ku ɗauka?
Kuma a wannan gaba ina jawo hankalin dukkanin masu shiga social media a matsayina na deputy commander ɓangaren mata cewa ku ji tsoron Allah, ku san me za ku dinga yadawa. Babu kyau duk inda ka ji wata magana ba tare da kai bincike ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fa in tasibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da wanda yake yadawa da wanda kuma ya kirkira ya faɗa, to su sani cewa gaba za su haifar da abin da za su zo suna nadama da dana sani.